Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Kiyawa ya bayyana cewa wasu gungun mutane na da niyyar gudanar da zanga-zanga a titunan jihar domin nuna adawa da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke akan zaɓen gwamna. Sai dai Kiyawa ya tabbatar da cewa rundunar ta inganta matakan tsaro da suka dace domin kaucewa tashin hankali da kuma tabbatar da doka da oda. Hedkwatan tsaro na farautar wasu 'yan ta'adda da suka yi wa ayarin motocin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni hari a kwanakin baya. Lamarin ya afku ne a lokacin da ayarin motocin ke kan hanyar su ta Maiduguri zuwa Damaturu. Duk da cewa gwamnan baya cikin ayarin jami'an gwamnati da ke cikin motocin. Dakarun rundunar ta 10 ta 29 ne suka buɗe wuta a lokacin, inda suka ceto waɗanda lamarin ya ritsa da su tare da ƙwato motoci biyu da abun ya shafa, kamar yadda daraktan yaɗa labarai na rundunar Manjo Janar Edward Buba ya bayyana. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani ɗan sanda a ƙaramar hukumar Maru a wani hari da suka kai a ƙauyen Ruwan Ɗorawa a jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun kuma yi awon gaba da mutane 15, ciki har da matar hakimin yankin. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa an ƙaƙabawa Afirka dimokuraɗiyya a matsayin tsarin gwamnati waɗanda kuma ba ta aiki a nahiyar. Da yake magana a wani babban taro na tuntuɓa akan sake tunanin dimokuraɗiyyar yamma ta Afirka, Obasanjo ya soki dimokuraɗiyyar yammacin duniya saboda rashin la'akari da rayuwar jama'a. Ya bayyana salon dimokuraɗiyyar ta yamma a matsayin gwamnatin 'yan tsirarin mutane a madadin dubban mutane. A yau ne aka kwashe jinjirai guda 29 daga asibitin Gaza zuwa Masar sakamakon zargin da ma'aikatar lafiya ta Hamas ke yi wa Isra'ila ta kai wani mummunan hari a asibitin. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce akalla mutane 12 ne suka jirkita sakamakon harin da aka kai a asibitin da ke arewacin ƙasar Falastinu da yaƙin ya daidaita. Ana ci gaba da ƙoƙarin ganin an sako mutanen da mayaƙan Hamas ɗin suka yi garkuwa da su a harin da suka kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba.